بالله من الشيطان الرجيم. سورة الزلزلة مكية مدنية وهي 8 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin lutufinsa ya kama wannan lokacin mai albarka, tafsirinmu zama na biyar yau a kwana tashi bawuya. Yau muna da azumi na biyar kuma za mu tashi daga idza zulzilatil ardu. Amma gabanin mu fara, jiya ko wani aya wanda ya ja hankali na ƙwarai da gaske, amma saboda yanayin karatunmu ba ma so ya tsawaita, akan thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da kun sani sani na yaƙini da za ku gan wutan jahima. Sannan kuma a ranar alkiyama fa za a tambaye mu akan ni'imomin da aka yi mana. Ka san fa kai yanzu da kake numfashi, istighfari, ailala da salatu annabi abu ne mai arha gurinka, amma ga wanda yake kabari wani abu ne mafi daraja, mai kima, mai tsada gurinsa. Amma a gurinka ka yi istighfari ya zama maka abun ma ba. Wallahi tallahi wanda ke numfashi a duniya ya ware wani abin da zai dinga yi da shi da ubangijinsa. Wallahi duk wanda ke nufin Allah to ya ware wani abu tsakaninsa da Allah. Ai lala annabi sallallahu alaihi wasallam ke gama duk wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd so 100, ko la ilaha illallah rawayan Ahmad bin Hanbal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah so 100, babu wani ibadan da wani alitta zai wuce ka da shi, sai dai dan yayi irin naka ko yayi fiye da naka, ko ya karanta 200 kai kuma kai 100 to zai wuce ka. Amma idan zai karanta la ilaha illallah, duk wani ibadan da wani zai yi in dai kai karanta la ilaha illallah kai ka wuce shi. Ji hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mu gada mu gani annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana man kana akir kalamu la ilaha dakhala janna. Da kafiri wanda ba musulmi ba yau ya gama tsiyarsa cikin kafircinsa da komansa ya dawo ya ce ya musulunta, yana faɗan kalmar sha da la ilaha illallah Muhammadu rasul, sai ya faɗi ya rasu, ɗan aljanna ne shi. Bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, amma kalma ɗaya ya shigar da shi aljanna. Ina kai musulmi, wannan watan Ramadana mutum ya amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana duk wanda yake faɗan magana, mallam ya da ƙaular zur, duk wanda bai bar maganan da ba shi ba, maganan ƙarya, magana yi da mutane da abubuwa marasa kyau daga harshen ka ba baka bar su ba, to Allah bai buƙatar shi ci da shan da ka bari, Allah bai buƙata. Idan kana azumi ba so kana gulmace gulmace, zage zage, duk alfasha da faɗa da abubuwan da harshe bai kamata ya faɗa ba. Idan kana aka kai da kake azumin nan kana ganin ka bar da ci da sha, to Allah bai buƙata. Idan kuma Allah bai buƙata, ka san ba azumi kake ba. Dan haka mu mai da hankali da wannan irin daman da muka samu, gara ba da muka samu a rayuwa. Wani gab da watan Ramadana ajalinsa ya zo, wani kuma yana cikin watan Ramadana, wasu a ranar Idi ma Allah ya masa ajali. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu tsawon kwana cikin imani, cikin san Allah da san Annabi Muhammadu, cikin kadaita Allah guda ɗaya wa da wala sharika la, kuma cikin tsananin son Annabi Muhammadu da sahabbansa da iyalan gidansa da biyayya ga iyayenmu. Allah ya samu so kowane musulmi, Allah kuma ya ba imani kyakkyawa, Allah kuma ya samu cika da imani. Dan haka muna jawo hankalinmu, thumma la tus'alunna, fa mu san cewa muna da ni'ima, ni'iman lafiya ni'ima ce, ni'iman kuɗi ni'ima ce. In baka iya karanta alqur'ani ba, ka yi qul huwallahu ahad, ka karanta so 50, so 50. Idan ka karanta so 50, annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Anas yake ga mana cewa za a gafarta maka zunuban shekara 50. Kai kuma shekaran ka nawa? Wanda mun karanta cikin falalin qul huwallahu ahad, suratul ikhlas. To da haka qul huwallahu ahad da za karanta so 50 da wannan carbin naka ko da annayenka so 50, za a gafarta maka zunuban shekaran 50. Kai kuma shekaran ka nawa? To me yasa kullum tun da Ramadan ya kama ka ce so 50 fa sai na karanta suratul ikhlas? Amma sai ga mutum ya ja baki yana wani abun da bai zai amfane sa ba. Dan haka mu dai mai da hankali, wannan ayan ya ji hankali na ƙwarai. Nimomin Allah bai zai la tu'addu la tuhsa. Dan haka bai zai kirgo ba. Idan muka duba fallan suratul ikhlas din da muka dan faɗa wancan lokacin, idan ka karanta 50 to za maka gafara shekara 50, shekara 50. To kuma shekaran ka nawa ma za a maka gafara in ka karanta so 50? So 50 na kuma bai zai wuce minti 30 ko minti 20 ko minti 10 ka gama.
To idan Ramadana ya kama ko sauran Ramadanan da ya rage maka yanzu, sai ka ce bari ɗauka 50 50 in yi ma kaina, in ma iyayena. Tun da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in ka karanta 50 za a yi maka gafarar shekara 50. Wane ke mutum? Shi yasa wannan sahabin da yake karanta suratul Ikhlas bayan sallah aka kawo karansa gurin Annabi, Annabi ya tambaye su, ya ce me yasa kake karanta? Ya ce saboda ina son suratul Ikhlas. Annabi ce soyayyanka da suratul Ikhlas ya saka cikin aljanna. Dan haka yan uwa, wallahi thumma la tus'alunna fa yawma idhin, za a tambaye ku a wannan rana a bisa ni'imomin da aka yi muku. Wani bai da niman yayi azumi, kai kuma kana da niman yin azumi. Kar ka ɓata azuminka a yayin da kake da dama ka ɗauka azumi, ka kama bakinka, duk wani magana za ka faɗa bayan wani ka yi ƙoƙari ka yi faɗansa a gabansa. Amma za ka yi faɗa a gabansa ba, ka bar shi. Ka maganan wanda ba shi ba na ƙarya kar ka faɗa. Duk wanda ka yi ta ƙoƙarin kuma ka yi kuskure ka nema gafara, Allah mai gafara ne. Amma dai mu kiyaye salatin Annabi a wannan lokacin, istighfari, ailala, abubuwa, saboda lokacin da mutum ke da yake Ramadana, bakinsa, kamshin bakinsa ya fi tularen almiski wajen Allah. Atyabu inda Allah, kamar yadda hadisin ne ya zo. Mu mai da hankali, mu shagala a wannan watan Ramadana. Babu tabbas cewa wani watan Ramadana cewa lalle lalle ilalla za mu kawo ga wannan watan Ramadana. Babu wani tabbas, baka da tabbas. Kilan za ka wannan shekaran ko kilan ba za ka, ba mu sani ba. Muna da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu tsawon kwana cikin imani da ibada. To dan haka dai la ilaha illallah mu shagala, musamman ma wannan kwanakin da muke ciki, so 100 ko so 1000 ko nawa ma za ka iya ka ware, so 100 za ka iya kullum ka dinga so 100 la ilaha illallah, so 100 kullum sai ka so 100. In kai so 100 babu wani ibadan da wani zai wuce ka da shi, sai dai idan wani ya yi 1000. To me yasa ba za ka shagala ba da wannan abin da zai amfani da kai? Haka ne suratul Ikhlas, haka ne salatin Annabi. Idan kai so 100 Allah zai maka 1000. In kai 1000 kuma ka faɗa da ka faɗa za ka shiga aljanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon yin ibada kuma ya ba mu ikon a mai da hankali da abin da zai amfani da mu. To don haka idza zulzilatil ardu, kaja Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ka girgiza kasa, girgiza kasa ta girgiza, tashin kiyama kenan.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Wa akhrajat al-ardu, al-ardu kasa, wa akhrajat ta fitar da athqala, kayanta mai nauyi.
وقال الإنسان ما لها.
Al-insanu mutum yana cewa me ke faruwa, mutum ka me ke faruwa, me ke faruwa?
يومئذ تحدث أخبارها.
Yawma izin, wannan winin, wannan ranan, ita kasa za ta ba da labarin kanta.
بأن ربك أوحى لها.
Domin Ubangijinka ya Rasulullah ya mata kasa, ita kasan an mata wahayi.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Yawma idin yasdurun nasu, ranan da annasu mutane za su dinga fitowa da kasa ashtatan, jama'a jama'a, liyurau a'malahum, domin a nuna musu ayyukansu, ga mai shiga aljanna zai shiga aljanna, Allah sa da mu, da mai shiga wuta kuma zai shiga wuta. Allah kiyaye mu kuma.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki kwatankwatan zarra na aikin alkhairi zai gan ladansa. Shi yasa Qur'ani ce ma tuqaddimu li anfusikum, duk wani abun da kuka gabatar na aikin alkhairi tajiduhu inda Allah, za ku same shi a gurin Allah. To duk wani abun da ka aikata ko da ƙwayan zarra ne ka ba da dabino kaɗan saboda Allah, to za gan ladansa a lahira. Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ya amal mithqala dharratin sharran yara, duk wanda kuma aikata aikin kwata-kwatan zarra na aikin sharri za ga wannan sharri a lahira, sai dai dan kuma ya yafe maka shi, za gan shi a lahira. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Shi yasa mutum zai aikata aikin banna sai ya ce yana gudu, yana so ina ma a ce akwai a madan ba'ida, akwai wani gap mai nesa daga wannan abin nan da aikata, kuma ya ce aiki abin da ka aikata ne, abin da ka aikata ne. Ya Allah za mu inna kathiran min al-ahbari wa ruhbani la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah wal ladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabash yawma yuma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya kiyaye. To da haka dai Ba za mu tsawaita ga shari ba. Na'am, bismillah.
سورة البينة مدنية وهي 9 آيات.
Idan muka kai ga karatu, masu saurara sai a dakatar da mu lokacin da muka sa, da mun lokaci ba za mu wuce ba sai a gaya mana. Na'am, lam yakun alladhina kafaru, suratul bayyina ya sauka ne a garin Madina, yana da ayoyi nawa?
9 آيات.
Yana da ayoyi 9. Yana so ma ga haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Lam yakun alladhina kafaru. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahlil kitab, daga yahudu da nasara, wal mushrikin da mushrikai, munfakkina ba zamanto suna bijirewa ba. Lam yakun ba zamanto munfakkina suna bijirewa ba hatta ta bayyana, har sai da hujja ya zo masu, annabi Muhammadu ya zo masu. Ba zamanto suna bijirewa sai da annabi Muhammadu ya zo masu. Shi yasa aka ce sun san annabi kamar da suka san yayayen cikin su. Na'am.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Rasulun manzo min Allah daga Allah ya tulu yana karantar da su littafi mutahhara mai tsarki.
فيها كتب قيمة.
A cikin ta akwai littafai ma mustaqiman, wato littafai masu daraja masu kima.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba, alladhina utul kitaba yahudu da nasara ba su rarrabu ba illa min ba'di ma ja'atuhum bayyina, sai dai face lokacin da hujja alqur'ani ya zo musu.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتون الزكاة وذلك دين القيمة.
Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul Qayyim. Wa ma umiru, ba umirce su ba, illa liya'budu Allah, ba umirce su a cikin taura ba, ba umirce su a cikin injila ba, face domin dai su bauta ma Ubangiji. Ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina, su salkaka addini a gare shi, lahu ad-din hunafa, su karkata zuwa ga addinin Annabi Ibrahim da addinin Annabi Muhammadu. Hunafa wa yuqimu salata, su tada sallah, wa su ba da zakka, wa zalika dinul Qayyim. Wannan shine addini tsayayye, addini mai kyau, mustaqima. Na'am.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Innal ladina kafaru, hakika wanda suka kafirce, min ahli kitab da yahudu nasara, wal mushrikina mushrikin, fi nari jahannam, suna cikin wutan jahannam, khalidina, za su dawama fiya cikin ta.
أولئك هم شر البرية.
Waɗannan mutanen su ne mafi ashirarin mutane, mafi ashirarin halitta.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Innal ladina amanu, hakika waɗanda suka yi imani, suka wa amilu salih, suka aikata aiki mai kyau, wata ulaika hum khairul bariya. Wannan mutanen su ne mutane mafi, wato mafi kyawun halitta, mafi alkhairin halitta.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار.
Jaza'uhum, sakamakon su, inda rabbin, wajen ubangijin su, jannat, aljanna ne wanda korama suke gudana a ƙarƙashin ta.
خالدين فيها أبدا.
Za su dawwama cikin ta har abada. Allah ka sa mu, Allah ka sa iyayen mu, Allah ka ji mu.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Sun Allah ya yarda da su kuma sun yarda da Allah kuma Allah ya yarda da su.
ذلك لمن خشي ربه.